Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro, barkamu da dawa daga sashen talla, kuma akwai saƙonni da yawa da yawa.
Kuma layin waya na harbawa.
Eh, layin waya yana harbawa.
To sai a koma ga masu sauraro a ji contribution.
02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da 02064460958, na ƙarshe 02064460959. Dandalinmu na WhatsApp da ya cika da saƙonni a 09087126715. Za ku iya aiko da rubutaccen saƙo na WhatsApp ban da kira. WhatsApp rubutacce, saƙo rubutacce na karta kwana ban na kira. Ya ce, "Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, ta Rasulu da Baba Bash. Gaskiya yau mun ilmantu matuƙa da tattaunawar ku ta yau. Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da aka tattauna. Allah ya muku sakamako da gidan aljanna." In ji Hassan Goodness daga Tudun Fulani. To madalla da kai, Malam Hassan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe titin Daɗi Milan Ma'arfa Islamiyya dan ƙungiyar Kurna na Mafita.
Na'am.
To Allah ya saka muku da alheri kuke kawo wannan batutuwa.
Amin.
Kuma duk wanda aka yi abin dan su dukan mu ma gaba ɗaya, Allah ya sa mu ɗauka mai amfani da shi, kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da mata da maza, kowa ya ringa kuma Allah ya kawo mana sassauci da a samu a faranta wa juna.
To amin.
Kuma kasan nan tamu Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da suke ta faruwa.
To amin.
Da azumi zai zo, don Allah don annabi masu takura mutane wajen tsada abinci da waye. Tunda an rage kamar ɓangaren fulawa da su waye, kaga har yanzu ba a rage ba. To da Allah muna kira gare su dan da taimaka sai rage, kakka ranka kirarin kai musulmi ne kuma ka zo kana takura mutane, zaka je kai bayani a wajen Ubangiji. A tashi lafiya.
To madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shamsu ɗan Sudu ice, barkanku da wannan lokaci. Kun taɓo abubuwa da yawa da yake faruwa a gidan mutane da dama. Allah shi ƙara basira da nisan kwana. To Allahumma amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da ƙoƙari.
To barka ka dai, an kashe rediyo?
Eh, na kashe rediyo, Hajiya.
To madalla.
Sunana Kabir mai biro yan daɗi kuma da kasuwan matan fada.
To muna tare da kai.
Baba bashi ɓangaren auren nan, musamman kamar a Hausawa. Abin da ya dace dai mutuncin mu, addinin mu, me yasa yanzu ba a duba irin shi, kuɗi kawai ake duba, baba?
Kwarai da gaske. Kwarai.
Wannan kuɗin kuma su suke kai mutane mahallaka.
Kwarai da
Yanda addinin ya faɗa an bashi ake hanga.
Almali fitina Gaskiya ne.
Kuma me sana'a kan dai da kuɗi to za a baka.
Kwarai da gaske.
Wani kira za ka yi game da yadda muka tsinci kanmu, musamman mu arewacin Najeriya, musamman Hausawa? Na gode, a tashi lafiya, Baba.
Eh to gaskiyar magana dole ne sai mun tashi tsaye mun san menene dalilin aure, saboda zuri'a ba wanda baya so ya gina ta a doro irin nagarta.
Na ji daɗin point ɗin nan naka. Muna jin ka, Babash.
Kwarai da gaske. Kuma duk wanda ya ce yau san zuciya zai bi, to zai ga bacinta, saboda shi arziki waye yake yin shi?
Allah.
Allah ne yake yin shi. In kawai kana gani akwai wani wanda zai iya azurta ka dalilin ba da yarka a gidan aure, to ka yaudar kanka. Mu tsaya mu kalli abin da yake ya kamata mu yi, saboda auren nan ya zo da nau'i da yawa. Nafsi ma ya bayyana ga yadda malamai suke a ijma'in su. Kin sani mai sauraron wa'azi ne, ba malami ba ne ba, da suke cewa auren duk da aka gina shi akan fariya da nuna ƙarya na arziki kamar yadda ma'aiki ya wazantar, to ba inda yake zuwa. Kuma haka din ne, maganar manzo ba ta faɗuwa Kwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
In ka ki ma akwai ranar da zaka yi da na sanin kinta.
Ka ce yawanci ba a sanin ma me dalilin yin aure. Kuma wannan ya ɗan taɓa ni kaɗan.
To.
Domin da gasken gaske yawanci aurarrakin da ake yi yanzu, waɗanda ake wa auren ba su san menene ma'anar auren da za su yi ba.
Kwarai da gaske.
In ka kalle su yadda ka san ruɗin ɗan sabon ɗaukar ɗalibi, sabon ɗalibi da aka ɗauka za a kai shi bodin. Iya munna za a kai shi wani sabon Sabon guri yana wata sabuwar rayuwa Da ɗan provision ɗinsa, yaya akwatin ike, da me da me aka saka masa, Me ya riƙe a hannu, ɗan kuɗin ɓatarwar da za a bashi, suwa da wa da wa zai je itara a makaranta.
Sabuwar rayuwa. Ƙwarai da gaske. Me ya riƙe a hannu.
A ce akwai fan master, akwai prep, ana zuwa prep, karatun yamma.
Ana zuwa Ga dining hall da ake zuwa a ci abinci.
Gaba ɗaya abin da ake hange kenan.
Kwarai da gaske, hangen dala kenan.
Wannan ɗan faɗi tashin na wannan ɗan tsukun kawai.
Shi ido ke kallo.
Ba a koyar da hange mai nisa, ko in ce ba a sanar da su yara menene a cikin hange mai nisa a tafiya auren.
Kwarai da gaske.
In an tashi daga bidirin nan na kwana 2, 3, in ma 'yar gata ce an yi 7 ana biki, in an gama wannan
Kwarai da gaske. Kafa ta gaji da taka rawa.
Ka san misali, kawai tunanin watakila yawanci bai ya fice to bayan an kai yarinya girkinta na farko, za ta ɗauko sababbin kwanuka, filasai, farantai da za ta zuba abinci ta jera, ɗayan ɗinkunanta duk ta sake su, to kuma sai mai bayan nan?
Me next?
Kawai an ce aiki haƙuri. Shi ma an ce masa, ai ka gama ce ka ganta wannan, ai bauɗaɗɗiyar abaci.
Halitta ce. Kwarai da gaske.
Yi haƙuri. In ka je kai haƙuri. Sai kawai aka kunna murhu, aka ɗora tukunya, aka bar angon da amaryar, in suna so su ci tatsotse da faffiya su iza wuta.
In ƙofa.
An ko ba su ankara ba, sai dai su ci tsumburin burin.
Wace kenan? Ta wadda ta ƙone gaba ɗaya?
A'a, ita bata dahu ba, ita ba ɗanya ba.
Subhanallah.
Haka take, zaka ganjinta gari gari.
Garas garas ko?
An yi asarar kamiya.
Ɗaya.
An yi asarar cefane.
Ga icen.
An yi asarar lokaci. An yi asarar ice. Kuma a ci ana rintsa idanu, ciki kumbure.
Ba Cin kunamar kwaɗi kenan. Kin san kwaɗo yana cin kunama yana motsa baki.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Kwarai da
Ta yaya yanzu za a dawo a dinga faɗa wa mutane yara menene auren, ya ike?
To kuma kin ga
Bari mu ji daga masu sauraro ko da wanda ya sani.
To tambayi su.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yawwa, Anti Khadija da Baba Bash. Ubangiji Allah ya muku dafa duniya da lahira.
To Allahumma amin. Kamar rediyon ka tana kunna ko?
Eh, bari na kashe ta.
Ya gudu Allah kashe.
Ko ta fashe masa ne kamar yayi ta fashe.
Eh, kamar shi.
Eh, ta fashe ne, Baba Bash.
To muna jin ka, eh.
Yawwa, abubuwan da kuka yi akan aure, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Eh, Ubangiji Allah ya sada ku da manzon Allah.
Amin. Ya sada mu.
Aure dai koyi ne da manzon Allah shi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma musamman sababbin aure, dan akwai wani a makoci na sabon aure ne, wallahi ya kama ta da duka da zagi.
Subhanallah.
Da aka zo makota suka zo ana bin ba'asin menene ya hada, ya ce an mun karya a neman aurenta, kaza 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 kaza, na zuba kuɗi na, na eba jari na, na kashe, na yi na yi ko gara babu, kaza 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 kaza. Kaga ya je in aka mai karanta, ko ba gaskiya ba? Shi ma kuma ya zurfafa kanshi a ya raina manyan shi, sun miya hasashen ba nan ya dace ya je ba.
Ta Allah sauƙi.
Kamar yadda kai bayani ɗazu, neman aure akwai inda ya dace ka je, akwai inda bai dace.
Kwarai da gaske. Kuma ko na abu guda ɗaya ya ta fashi.
Na'am.
Mun kai ga wani jallin da mu ma ba ma neman mata irin tamu. Abinda ake nufi da mata irin taka, duk ɗaya namijin da yake duniya ya san matar da take daidai shi. In ka kai kanka ramin kura, sai dai kawai kai can kanka da kanka. Kowa ya san irin tashi. Akwai inda kai da kaje kai ka san gidanka ne. Akwai inda in ka kai kanka, yanzu kamar auren jarin nan da ake yawan magana.
Ana ta yin sa kuwa.
Ai ana yin shi. Ai dama kala biyu ne. Ko mace ta gaji dukiya ta mutu, mijinta ya bar duniya da ƙuruciyar ta karaba, ka ce kana so ku kulla abun nan a aure da ita. Wani ma fitowa yake da an cewa ne me ya kai ka wannan gidan, ya ce haɓa zuwa nan yanci banza.
Haka ɗazu na ga wani wai ya aika sako irin shafukan nan na sada zumunta.
Ya ce me?
Wanda Allah shi so yake a sama masa wadda take da arziki. Shi ita yake so aura, wadda take da arziki.
Kuɗi fa yake nufi.
Dan shi yana da ƙashin arziki, in Allah yadda za ta samu riba.
To in haka ne, tun da shi ne mai ƙashin.
A bainan nasu fa.
To ai shi ne, wato in kana da rai zaka ji.
Kwalaman ma
ai ta wuce ta Muhammadiya. Saboda in kika tsaya kika duba za ki ga cewa to tun da shi yana da ƙashin arziki, Ya riƙe kashinsa mana shi.
To ya bai ba.
Eh, to shine abin da nake gani.
A tishi za su yi.
A tishi za su yi.
Eh, sai na ta iya.
Eh, kuma za ki samu an wayi gari za ki ga wani kuma yana da kwalamar ya auri yadda uban ta yake da kuɗin. Saboda kila uban zai bashi babban jari ya tafi tsakiyar kantin Kwari ya kafa wani kantin.
Ko iya hango ya kusa mutuwa.
Eh, ko iya hango kai, akwai masu wannan hangen wallahi.
A'a.
Kana hangen wai ya kusa mutuwa dai abubuwa, wato dai idan kika dunkule abubuwan, in dai ba a saka Allah a ciki ba, za a ga saɓani. Tambayi wani miji.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Rasulullah, barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai, wa ke kan layi?
Abdullahi mai kwakwan daga Malama.
Na'am.
A gaskiya wannan shiri wata babban makaranta da muke amfana da abubuwa da bisa a kowace rana. Sai dai muku da Allah saka muku da alkhairi.
To muna godiya.
Allah ɗauka wannan gida.
Amin ya hayya gai. Muna godiya, Malam Abdullahi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kina tare da Umar Unguwa Kulaye mai fata. To hakikanin gaskiya ba an ba ka faɗa abin ƙwarya.
Na'am.
Za a ga mu matasa. Wannan abin shi yake damun mu.
To.
Kowa so yake ya ga ya auro wata ko kuma ya kwashi wani romo na kuɗi ko kuma don su. Za a ga mutum so yake dandali irin wannan arzikin ko kuma hange, kuma gaskiya ne ba ya san daidai nasa fa.
Kowa ya san daidai nashi, kowa da gaske.
Nasa, amma mutum sai ya zarme ya tafi gurin da ba inda yake hange ba. Yana ganin kamar zai samu wani romo.
Sai a samu
Sai a zo a samu auren kuma bai daɗi ba.
Kwarai da gaske.
Kuma hannun riga. To gaskiya wannan abin ya kamata mutane su sani cewa ko ba an ce da ƙwarya da aboko ya zurmunta, mutum ya riƙe wannan abin, in ya riƙe wannan abin zai zauna lafiya a cikin abubuwa.
In ku
Wakilin blueprint.
Kuma abin da ke faruwa, DJ, idan kai kwalamar ka ta ka auri yar masu kuɗi, mai yadda ya baka kuɗin, mai yadda ya baku gida, akwai wanda in ya tashi kai inda zaka gane ma akwai kuskure a cikin tafiya. Zaka aura, zaki ga ya baka gidan, amma idan ya tashi sai ya ce gidan yata ne, yata na baiwa, a rubuta takarda da shaidu ya mallaka mata. Kana zaune a gidan, ka guji ranar ɓatawar ku. Shi zai ce ya fita ya bar mu gidana, ni ba mutsiyaci ba ne, bai koma gidan uban shi ya zauna da wata. Kin ga tunda aka kaucewa gaskiya an tada ɓacin rai.
Akwai Aminu Sarki Kura, ya ce yana fatan alkhairi. Muna godiya, Malam Aminu. Sai kuma wanda da ice barkan ku, assalamu alaikum. Maganar gaskiya wannan shiri da kuka yi shine to turanci ya kawo the best cikin wannan shekara. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙara muku basira wajen ganin kun dinga yi mana fashin baki yadda ya kamata. Aminu Abba Jesse kai Indabo. To muna godiya.
Kwarai, Abba Jesse, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ice a matsayinsa na ɗalibin ilimi yau ya ji shirin mu tattauna ya yi baje koli, musamman batu akan tarbiyya da kuma zamantakewa. Mun amfana, fatan Allah ya ƙara mana juriya da haƙurin zamantakewa a zaman aure.
Eh, kuma kin san akwai abubuwa da suke faruwa wanda nakan ba matasa shawara, inda duk aka gayyace na ɗaurin aure zan ga mutane sun fi ta'allaka akan abu guda ɗaya. Kai, ai Allah ba da zaman lafiya, Allah ba da zaman lafiya. Sai in ce tauni kuma shawara ta ita ce Allah ya ba da zaman haƙuri, saboda sai an gina haƙuri sannan zaman lafiyan zai biyo baya. In dai a aure.
Shi kuma haƙuri ba a yin sa sai an jure.
Sai an jure.
Sai an jure.
Yana da wuyar gaske.
Don haka A sani haƙuri ba fa abu ne mai daɗi ba.
kuma baya ɓaci. Eh, amma yana da alheri.
Yana da wahala.
Eh, amma yana da daɗin.
Yana da daɗi a gaba.
Ai mai haƙuri in ji Bahaushe yakan dafa mai.
Dutse har ya sha romo. To amma kuma ba mu da juriya. Ba mu da juriya, baba.
Eh, to ai dama
yadda ka san zuciyarmu kamar a nan haka take.
Eh, a ina?
A wuya.
Eh, a wuya ko? A to dama ina ga ai tana da maƙotaka.
Ga wutar ciki.
Eh, ga wutar ciki.
Nan da nan nan da nan so muke yi mu ga cewar to ai auren da aka fara yanzu har yanzu a shekara 10 ba. Ko kuma a'a, matsalolin da ake fuskanta a cikin aure har yanzu ba za su yi su wuce ba ne?
Akwai wani yaro ba zan manta ba. Sai ya auren fari, aurensa na farko. Muna zaune a ƙofar gida a wani guri muna hira.
Yaron nan ina jin ba sati 3 da yi ba sai ya fito yana ta zage-zage shi kadai. Sai wani a cikin mai ce masa, kaiwa na zo mana. Ya ce, kai yaya kana ango wanda ake gani duniya da kai take yi a zamani, ka fito kana zage-zage? Ya ce, wai ya taɓo ka ne? Sai ce wannan yar banza ce. Sai muka ce wa kawai, sai ya faɗi sunan matar. Sai na buɗe baki na ce, kai saurin raki, auren da bai yi sati 3 ba amma haka fara kuka. Dama kuma Bahaushe ya ce wa yau da gobe mai sawa a zagi amarya. To kin ga ire-iren irin waɗannan abubuwa, ashe zaman haƙurin shine yake tabbatar da ɗorewar abun. Saboda in ta ba yi haƙurin ba, babu. Yanzu iyayenmu har suka gama manyanta suka bar duniya, ai haƙuri suka yi da iyayenmu mata.
Suka kuma jure.
Kuma suka jure.
Suka jure.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba haƙurin kaɗai ba ne, fa ina ta
Eh, a'a, sai an haɗa su duka. Ai shi duk mai juriya zaki samu sai da ai dubbin wato a haɗe suke, ɗan jima da ɗan jimai.
Eh, ai in aka ce mana ne haƙuri.
Eh, to kana
waɗanda ake cewa ai haƙuri. Gani suke yi ai to menene ne wa dai matarka ta ce maka za ta fita ba ne haƙuri ta je ta dawo.
wani rabu duk wannan Hangen dala ne, sai an zo zama na gaskiya mutum zai gane tunaninsa ba haka yake ba.
Mita 93.1 masu sauraro, mun shafe lokaci.
Kwarai da gaske.
Amma na ga AA bai ratso ba, bari mu ratse min lokaci mu ci gaba da sharafi da masu sauraro. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Hajiya Binta, barkanku da rana.
Barka dai, wa ke kan layi?
Kuna magana da Yusuf Saba daga nan garin kuma garin Malam.
Muna tare da kai.
Ne muku fata alkhairi da kira ba.
To muna maka fata alkhairi mu ma.
Na daɗe na bayan ku na kira ku same ku. Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin, a gaida mutan gida.
Kuma a gaskiya wannan muri da kuka koyo gaskiya yana da matuƙar amfani sosai da matasa. Ne muku fata alkhairi.
To madalla, muna godiya ƙwarai ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da rana, Khadija da Babash.
Barka ka dai, wa ke kan layi?
Kuna magana da Umar Yahaya wanda aka fi sani da Abba daga nan zangon Dakata.
Na'am.
Gaskiya Babash, na ji daɗi yau ɗin nan, yau take sallah a wurina.
Subhanallah.
Ikon Allah.
Sama da shekara 2 kenan kullum yana fama, sai yau Allah ya yi zan same ku.
Allah sarki, yau ka sauke farali.
Wallahi tallahi Baba Bash, kuma ina fatan ran da za mu haɗu da kai insha Allah.
Eh, to ina godiya ƙwarai da gaske.
Kuma wannan shiri da kuke, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya saka muku da gidan aljanna.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah sa mu hauti dan dacewa.
Amin amin.
To madalla. To madalla, huta lafiya. Yace Kainuwa Muhammad Kainuwa Fage yace wato ya kamata a ce akwai wata makaranta wadda take koyar da zamantakewar aure da sanin yadda ake tafiyar da zaman auren, domin aure ba bikin rana ɗaya bane, zama ne na dindindin. Ba samari da 'yan mata, kowa ya koyi tsayuwa daidai tsayinsa.
To kin ga da
ya koyi tsayuwa
daidai tsayinsa, ƙwarai, ka tsaya a matsayinka. Duk mutum na duniya.
Ita mace ta tsaya a macen.
Eh, ƙwarai da gaske.
Uwar gida.
Shi kuma namiji.
Shi kuma namiji ya tsaya a namijinsa, uban gida.
Da ya tsaye magana zamantakewar aure makaranta, akwai Malama Fati Muhammad Fage.
Haka.
Tana da irin ko kwanakin baya ta yi bikin saukar yaye matan aure wanda ta koya musu ilimi akan zamantakewar aure. Kwarai da gaske akwai ire-iren irin wannan makarantu. Sai dai illa iyaka mu roki al'umma su ƙarfafa irin wannan makarantun ƙarfin gwiwar da za su iya buɗaɗa iliminsu da faɗakarwarsu da nusarwarsu domin a riƙa samun kyakkyawan sakamako a tsakanin ma'aurata.
Sannan kuma ina ga yana da kyau mutane mu koyi yanzu fa ka shigo. Mutane mu koyi laƙanin sanin halayya da ɗabi'a
ta zamantakewa.
Ta zamantakewa. Kowa ya laƙanci wa yake tare da shi, waye abokin zamansa, ya zai sarrafa shi kansa, ya kuma sarrafa waninsa.
Gaskiya ne.
Kamar mun ɗan shagaltu kuma muna saɗarewa daga wasu abubuwan. In aka tashi hukunci, ita mace da tashi hukunci sai ce wa mijinta hukuncin wani daban.
Ayyankan Ayyankan kunkurin balama take masa.
ba abokin zama ba.
Kin san yadda ake yanka shi? Daga ƙeya ake yanka shi.
Tun ce ko kaji. Shi ma kuma in rai ya ɓaci Sai yi mata hukunci a hukuncin da kamar ba abokiyar zamansa ba, kamar wata maƙiyarsa.
To ai kuma kin ga dama manya shawarar da suke bamu, sukan ce idan kuna zamantakewa ta aure, kai namiji ka duba cewa kai shugaba ne, kuma tunanin ku ba ɗaya bane da mace wadda aka yi ta da karkataccen hakarkari, kuma ya zamanto cewa a to ai ko a gado sai an tara na mace biyu take daidai da namiji ɗaya. Saboda haka mu riƙa kai zuciya nesa, ai haƙuri shugabanci, saboda abin da zaka kalla ba dangin iya babu na baba, kuka haɗa zama guri ɗaya don ku yadda ku zama abokan rayuwa, to dole sai an yi.
Kuma da zarar ɗan ɓanɓacin ran nan ya ɗan gitta, sai a manta a tare ake.
ƙwarai da gaske, A rufe idan.
Ka ji ana ta kutuntumu, ana lailayo zage-zage.
Wata ma in tana da kwanji mai ƙarfi, ta shaƙo gaba rigar ka ta ce in wanda ya haife ka haife ka da jini ka bani takarda.
ayya,
Ina gana irin waɗannan abubuwan, wallahi kamar ka zubar da hawaye diji. Amma fa duk inda kika ga an samu irin wannan abun, wallahi ki bi sassalar tarbiyya matar da An samu matsala a can baya, ba a gina ta a turba ta nagarta ba.
an samu matsala ne. Ta Allah ya kyauta. Allah ikon gyara.
tunda na ga Da gaske mun zo ƙarshen wannan shiri, ina so in yi amfani da wannan dama in yi wa mahe Dawakin Kudu da sa Alhaji Kawo nashi da mutanen Dawakin Kudu, wanda a daidai yanzu na sani yadda muke sallama su ma muke rabuwa da su, duk da na san za su bar akwatin rediyon su akan Arewa Rediyo mita 93.1. Muna godiya ƙwarai da gaske. In yi amfani da wannan damar in yi ta ubangida na, amini na, Alhaji Mansur Kwano Fage, saukar karatun hadda wanda yasa ta yi ko ɗansa ina ganin, wanda za a yi ranar Asabar. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Aisha mai aiki a asibitin Bela, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Hamida Abubakar, tsohon soja da ke Ƙofar Ruwa, muna godiya ƙwarai da gaske. Da kuma wannan nake godiya ga dukkan kafitanin waɗanda suke jin mu a daidai wannan lokaci, irin su DC Muhammad Kaila, wanda lokacin da kika sawa karbaba na marigayi mai martaba Sarkin Daura yake ce mun ga kicin kina kira na DC Kaila, na ji ka kuma na yi godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai Alhaji Adamu Gaya da ke bakin Yan Dutse, muna godiya, da irin su Buhari mai mai a nan wato bakin Yan Dutse, da 'yan majalisar mu gabaki ɗaya ta wajen Manda Bakaniki, duk muna godiya, da mutanen mu na nan Farm Center su irin su Sarkin Hatsi Alhaji Garba, muna godiya ƙwarai da gaske. Zan kare da masu kujerar dindindin Jamila da Amina 'Yan Kaba, da wannan nake cewa sai an ji mu a cikin shirin mu na gobe Alhamis idan mai duka ya kai mu, Allah ya nuna mana.
To Allahumma amin. Ma sauraro, gobe ne za ta kasance ranar shirin na ƙarshe a cikin mako. Muna fatan saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mu tattauna goben idan mai duka ya mana lamuni. Madadin Baba Bashi da bakonmu da kuma sauran abokanan aiki cikin zangon rana, nake mana fatan alkhairi. AA Chico zai kasance da ku a cikin shiri na gaba.